Ba dama mukan komawa baya a mu jono da ayan da muka wuce da ita saboda mu haɗa, in ji masu noma da suke cewa mu haɗa bakin fatanya ko. Akwai misalai da Allah ta'ala ya ba wa su wa'annan masu jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan saƙon da ya zo da shi, kuma abin gannan ya ce masu babu abin bauta sai shi kaɗai, shine mai rayawa, mai kashewa, mai rayawa, Ubangijinku, ma'ana rabbukum, mai tarbiyyar ku, ma'ana mai renon ku tun kuna ciki, abin da ya kawo har zuwa mutum ya gama rayuwarsa ta duniya, rabbu kenan. Murabbiya mai reno, ɗan wanda za a bata renon ɗan jariri ana kiranta, to tun daga nan ne shine mai jibintan al'amuran mu komai da komai na rayuwar mu. Sannan kuma yadda ka san uwa in ta taso, ɗanta in ya taso abin ƙwarai za ta ce yi, abin da ba daidai ba ta ce masa in bari. To shi ma haka Allah yake yi, shine ma ya aiko mu da wannan cikin Qur'anin nan, shine yi bari na rabbu kenan. Sannan kuma kula da rayuwar mu har wala gaba ɗaya daga haihuwa, kuma in ce tun daga furta ɗigon maniyin mu kamun a halicce mu, mu duroro wannan doron ƙasa, duk shine rabb ɗin mu. To ya ce shine rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Ka gane ko? Shine mai tarbiyyar ku, mai kula da al'amarin ku, kuma mai kulawa da al'amarin iyayenku na farko. To da ya faɗi wannan suka yi garau, daga kawai dai labarai ne annabi yake. To Allah ta'ala ce bal hum fi shakkin yalabu, ya ce su ba su waɗannan mutanen suna cikin shakku ne, yal'abuna suna wasa. Ma'ana wasa shine duk wani abu wanda ba Allah ne ya ce a yi ba, duk abin da za ka yi ba ka da lada a ciki, in ma ba zunubi to ya zama wasa. In ba Allah ne ya ce a yi kaza ba, an lura, to ya zama ko ka wajabta kanka wani abu wanda ba Allah ne ya wajabta ba, gashi da wahala, in kai ba lada, to in kai sa'a ma wajen yin kuma ba zunubi, an lura, to shi za a kira da la'ibu. In ko ba haka ba ma, to zai zama kuma a ma'sama, ma'ana aikin zunubi daɗa. To su yanzu suna cikin wasa, kamar yanzu rayuwar da ake ta a Najeriyance wasa ne. Yanzu ƙoƙarin zaɓo mai samarwa da al'umma mafita, ya tsamar da ita daga halin da ake ciki, duk wasa ne, duk wasa ne, ba za mu za a yi ba. To amma tunda ba su yarda su zo su bi daidai ɗin ba, to suna nan suna taɓa ganiyarsu ta wasa. Yace to ka ƙyale su, fartaqib yawma ta'ti sama'u bi dukhanin mubin, ka ba su akwai ranar da sama za ta zo da dukhanin mubinin. Mun kawo fassara da aka kawo kala kala, ko na kawo fassarar da sai da yayi, to dan shi ne ma na ɗauko na ce za mu ɗora a kai. Fartaqib yawma ta'ti sama'u bi dukhanin mubin, an kawo mana a tafsiri cewa a lokacin da manzon Allah yake kira, Qurayshawa suke jayayya da shi, ya roƙi Allah, Allah ta'ala ya ce Allahumma sinnina ka sinnai Yusuf, Allah ka jarrabe su da shekaru irin shekarun Yusuf. Nake cewa shekaru sinnina ɗin nan da aka ce kaman tenuwa, in an ce shekaru biyu kaga sinnina aka ce ko sinnina ka sinnai Yusuf, kaman shekaru biyu na Yusuf. To shekara a lissafi za mu ɗauki kaman tenuwa, ka gani? To ka gani yanzu Buhari tenuwa nawa yana gasa 'yan Najeriya? To muƙaddara a ce da aka yi waƙi'a, kaga da bai hau ba, ai za a ce dan Buhari bai hau ba shi yasa da yanzu mun yi komai tsaf, ya hau ya haukace, ko da ya hau sai ya haukace, ya fara hauka, ya suka ce yawwa ya yi daidai. Dama in shi annan sun dame mu kullum, ya wasu ya wasu suna tare mana hanya. To yanzu gashi nan ai sun je sun tare shugaban sojoji hanya, ce okay haka za a yi. To bayan ya gama da mu kuma sai ya fara ɗan harara, duk da wasu daga cikin malamai sun ɗan ankara cewa to fa wannan mutumin fa mun fa ya gama da kaza, tunda su ma sun taɓa furta ko sun ce daga Shi'a sai Kiristoci, daga Kiristoci sai Tijjaniyawa. Ban san me Kiristoci suka yi ba, ko dan su ma sun san yancin kansu, mu ne muka fi su sanin yancin kai. Yanzu ga iskancin nan da ake yi a arewa ba a yi a kudu. Da mutanen kudu Allah ya wa baiwa da sai kaga mu su sun san yancin kansu a rayuwar duniya, mu kuma mun san yancin kanmu a rayuwar duniya da addini. To namu sai ya fi damun kafiran duniya, matsala ne. Su wancan irin yanci ne na bai zai wuce na turawan duniya ba, saboda haka aka samu a gaba a gama da mu. Wai an gama da mu kuma sai a tinkari Kiristoci, daga su kuma sai Tijjaniyawa. To su kuma Tijjaniyawa me laifin su? A Shehu na ɗaya rubuce ce wai ai da ka taɓa yan Tijjaniya gara ka taɓa wayar lantarki, ko saboda akwai Fatiha da Salatul Fati, an lura. To saboda haka a wannan kenan. To da aka fara al'umma ta fara munna, to sai mu kaddara, ba na ce sai ya faɗa ba, a ce sai ya ce to Allah ka ƙara bai Buhari ne level. To shine Allahumma sinnina ka sinnai Yusuf.
Allah ba su tenuwa biyu kamar tenuwa lokacin Annabi Yusuf. Abinda ya faru, kaga an yi bakwai ko? Kaga su bakwai bakwai ne ma. Ko saba'un shidadun wa saba'un, kaga tenuwa kaga 14 ne, amma a kira su da shekaru 2. To saboda haka za a gane tenuwa ce. Mu kuma tenuwa sai aka yi sa'a, ma sun yi sa'a ma ba takwas takwas ba ce ko ba bakwai bakwai ɗin ba ne. Kaga da tenuwa bakwai ne nan gaba Buhari sai ya yi shekara 14 zai ko? To amma yanzu ya karkare a iya takwas. To sun yi sa'a ma tenuwar Yusufun Zahara shi tenuwa huɗu da ake a lokacin. Amma Yusufun wancan na ɗan wancan Yaƙubu, Allahu akbar. Yusufun Zahara shi ma babansa Yaƙubu sunansa, a namu Yusufun shi ma mahaifinsa Yaƙubu ne. An lura? To sai ya zama mu namu tenuwa ma shekara 4 ce tenuwa ta wuce. To mu kaddara a ce sai ne ya ce Allah ka sa Buhari ya tenuwan nan biyu ne mu gani 'yan Najeriya. Ka gani ya casa. Bayan ya casa ya sheƙe, ya zo ya surfa. Bayan ya surfa ya baka ci, ya wanke, ya daka garin, ya yi musu tuwon nan dai mu gani su ji za su ci ba tsakuwa. An lura? To yanzu dai na san Buhari ya yi ya gama share gona ya shuka. Share gona ne kamfen. An lura? Yawwa, shuka kuma shine kamar lokacin da ya ci ake ta celebration za mu ce ko celebration ko celebration, duk mun ce a larabci duk guda biyun za su ɗauko ko? To shikenan wannan ya wuce. To an ce annabi ya roƙi wa su ma mutanen Makka irin wannan tenoyi guda biyu da suka faɗa cikin ƙunci, har ya kawo mana misali cewa dukhan ɗin shine yunwa. Yunwa in ta kama za ga mutum ya fito yana tangaɗi, yana ganin hayaƙi, ya ce hayaƙi, ka san in yunwa ta yi wa mutum ta tasiri zai rinƙa tafiya ya rinƙa wani hayaƙi hayaƙi. Ka gani ko? To sai aka kawo wannan. To mafassara kenan. Wasu masu fassara kuma suka ce wannan abun ba a yi shi ba, za a yi shi ne nan gaba. Wanda har na ce daga cikin wanda suka kawo misalin da ya mana, ya ce mana da suka roƙi manzon Allah ya yaye, sai aka yaye musu wannan bala'in. Bayan an yaye bala'in ne sai kuma suka sake sabon makirci, suka kullo makirci da har sai da suka sa annabi ya hijira. Bayan hijira kuma suka tare shi a Badar ko aka kwama. To shine inda yake cewa inna kashiful azabi qalilan ɗin nan. Ka gani ko? Innakum a'idun, za mu ɗauke muku azaba kaɗan. Ɗaukewar ita ce waccan ɗin an jaye ta. Ka gane? To da suka dawo kuma suka kuma canza, suka juya annabi baya, suka tasa shi har suka kore shi ya hijira ya koma Makka, kuma suka bi ai Madina, suka bi shi Madina aka yi yaƙin Badar. Da aka yi Badar to nan ne yawma nabtushul batashatul kubra inna muntaqim, muka yi muku damƙa, babban damƙa. Shine wanda anan ne aka bubbuge duk manya-manyan kwamandojin su, manya-manyan sarakunan su, duk wani babba a Makka ba wanda ya saura sai Abu Sufyan ko abin da ya cancanta da shi ya tabbata a gare shi. To shine ya rage wa mutanen Makka a wannan. To baɗasha kubra wasu masu tafsirin sun fassara ta da wannan. Sai wasu suka ce a'a, wasu nan kuma daga ciki har da gidan manzon Allah, gidan manzon Allah nan kuma har da Qa'im salamullahi alaihi. Qa'im fassara malam zai ki fassara Qa'im ce, amma kila wani ya ce kai ya kai ya kai kaji irin ta ko. To shikenan mu a wajen haka ne in sai ya fassara. To fassarar da sai yayi suke cewa dukanin mubin, bari in fara na wannan dukanin mubin. Aka ce wannan Ibn Mas'ud ne ya kawo da wani da ake ce masa Dhahhak. Wakila inna dukan aya min ishratil sa'a. Dukan ɗin nan aya ce da za ta bayyana wadda tana daga cikin alamomin tashin kiyama. Yace tadkhulu fi masami'il kuffar, za ta shiga majiyan kafirai wal munafiqina da munafiqai. Wa huwa lam ya'ti ba'du, kuma ba a yi ta ba baya. Lam ya'ti ba'du, ba a yi ta ba. Kaga wancan batun tenuwa na lokacin annabi, kaga duk ba ita bace kenan. Yace ba a yi ta ba baya. Wa innahu ya'ti qabl qiyamas sa'a, wannan abin zai zo ne kafin tashin kiyama. Fa yadkhulu asma'ahum, zai shiga cikin majiyansu, hatta anna ru'usahum, har kawukansu su zama takunu karra'asil hanizi, kamar kan abin da aka babbake. Tun daga kaza abin da yayo ƙasa. Yanzu muka ɗauki kamar sa an babbaka, ai za ka kan harshe ya zazzago, a hancin yana dalalo da wasu abubuwa ko kuma yanzu kan ya tashi daga aiki inda an riga an babbake abu ko. To wannan ita in ta zo iyakan take gamawa da shi. Shine har nake ce mana to shikenan misalin da ya mana kyau karra asul hanidi wa yusibul mu'minu, mu'mini shi kuma ya same minhu, ya samu nasa kasan daga ciki ko misal zakama. Ya ce mana shi ko mumini na tafi masa kamar mura kawai, a matsayin yayi dan tarin mura ne. Shine muka ce anya wannan bai kama da corona ba.
An lura? Kaga corona ma bayan waƙiya ne ta zo ko? Kaga yayi kama da corona, kuma kaga irin yadda ya zama intiƙami ga kafiran duniya. Ta iya yiwa ne ce a Iran ma an yi ko? To kasan ire-iren zuwaye na Iran ɗin ta kama. Ire-iren zuwaye da ake wani hamshakin bawan Allah, waliyin Allah da ta kama ya rasu. Ai za a je gashi nan ma. Don mun zai ka san farkon ɗago wata ai da Iran ta ce an kafa doka zuwa masallacin Juma'a. Ka san har a masallatai na ka gani da mun ce ba su damu da sallah ba. Ai kaza kaza kaza. Tsindin tana shiga Saudiya ana kafa dokar sallah ya suka yi sai suka yi mukus kuma. Su ma ba su damu da sallah ba kenan. Kaga ka'ida ta zamantakewa ce ai. Kuma suna da hadisai sosai kullum na manzon Allah da yake cewa in ana annoba a gari ko unguwa, la samahalla, a ce ana annoba a abin da ya shafi muƙaddara Goron Dutse ko ta tsallake can tsallaken titi na can tsallaken nan tsallaken bata kama ba, haramun ne dan can tsallaken ya shigo nan, kuma haramun ne na nan shi kuma ya shiga can kai ebo wa'annan. In kuma ya shiga to shikenan ko shi a can kai ya dawo muku nan ɗin ku. Kaga ya ga wannan ko? To sai ya zama tana cewa ita wannan cuta zan da ta bayyana tana taɓa kowa da kowa ne. Kuma an ce mana ga intiƙamin da take ga mujrimai da munafukai, kafirai da munafukai. Mumini shi kuma ta kama shi yayi ta kamar mura shikenan ta wuce. An lura? To sai ya zama tana cewa ko ina ita corona ta ratsa, kuma mun ga irin dai operation ɗin da ta yi na a duniya. Ta yi operation, amma dai ba mu ji wani fataccen bawan Allah da za aka ce corona ce ta ko nan mu ƙasan mu da aka ce wata ran suka fitar da yaɗa cewa wai malam Zakzaki da matarsa malama Zina, Allah ya ƙara musu lafiya, wai sun kamu da corona, har jaridu suka bubbuga ko. Kaga da aka kai sai ziyara ta ma yana tsara kurkuku aka ce akar mukum la ai mu can an ruɗa mu an ce mana wai corona ta kama ku da kai da malama Zina. Sai dai dariya ya ce to corona da ko Afirka ma bata zo ba, balle ta zo Najeriya, daga Najeriya kuma ta gama da yan waje har ta zo gurin mu da muke. Ko Afirka ma bata zo ba, amma da Allah budget ɗin corona a Najeriya ma kawai nawa aka kashe. To shine misali ne wannan ake kawo ko. To kaga wannan misalin da fassara wannan malaman sai kawo, to ta yi kama da musiba ta corona. Kuma mun ga corona zuwa ta bi ko. Akwai wata yan baituka ma da muka ko an nake cewa corona na Allah yawwa. To lokacin ma magana ma muke cewa mutane mu ne kasu damu. To lokacin ma Allah ma bai sa mun ga nan gurin ba ko. To shine to sai zaman tana cewa nan ta zaɓa su kiyari suka tafi ba kiyari ba zabi ko, duk ta haɗa ta tattar maka su tafi da su. To wannan dai alal aƙalla misalai ne malamai suke kawo. Wato kuma wannan misalin da ya ka sai mana kama da corona, ya ce kuma bala'i ne da ya kama da alamomin tashin kiyama. Kuma shi ma kaga ya kama ai da abin da ya shafi a hayaki din, tunda mun ga ana ta yawo da face mask ko aka sa dokar saka takunkumi ta ko ina da ko ina. To wannan kenan alama. So shine nake cewa su kuma sosai da suka fasara sai suka ce mana ai ita wannan abin nan ɗin da ya shafi yagshan nas da ya ce za ta lulluɓe kowa, ma'ana za ta shamlin duk duniya gaba ɗaya, kowa ya shafi sosai. Suka ce mana in ƙa'im ne ya bayyana salamullahi alai, duk miyagun makaman ƙasashen turawan nan, Amerikawa da ma wanda mumine suka tanada dan a yi maganin su, sai ya zamo duk ya kira su. Ba ca zai kowa ya kawo nasa ba, a'a ƙa'im ina wane ya ne mai magana ne da kowa da komai, kawai zai kira su ne duk su a yi musu mahaɗa a wani guri. Ƙila ma yanzu Iran ma tana da makaman da zai kira duk makaman duniya. Ba kwamandan wata zauna kwamandan sojojin Iran ba ya taɓa yin jawabi ba, ya ce suna fa da makami wanda in suka harbawa kowace ƙasa ce, in suka harba wannan makamin in ya je ƙasar zai tsaya a sararin samaniya na ƙasar, shi ba siyasa ko ba. In dai a ƙasar akwai kuka gas to za su zama yaransa, zai dinga ba su umarni suna tashi. Sai ya gama operation a ƙasar gaba ɗaya. In ya ga kuka gas ɗin ƙasar ya isa ya masa kiliyarin ɗin, ba sai ya sako ba da kansa, sai ya koma Iran. Akwai wannan makamin in dai ƙasar kuna da kuka gas wanda da suke cewa salanda ko, wanda za a dawo mana da salanda, sai ake cewa salanda ce take fashewa, alhalin bom ne za a dawo da shi, aka ce salanda ce. To ba za sai kasa gane ai salanda ne za a dawo muku, ba na Boko Haram ce za ta dawo. In ya taya dulmi a ce ai salanda ce, a'a salanda ne za ta dawo muku da shi. To wannan kenan. Amma shi wannan makami ne za a turo shi in ya zo ƙasa in dai da kuka gas. To jama'a, inda ce aka in ya zo ƙasa zai kira duk kuka gas ɗin na ƙasa ya fitar da su bayan gari. In ga in ya zo shi haka zai yi operation. In aka samar da wuta, abin girki ya samu ba mai haɗari, wanda zamansa a cikin al'umma haɗari ne, duk za a kore shi ya koma bayan gari. Da yaya Allahu alam. Amma a lokacin inda an ce ƙa'im zai kirawo makamai duk su zo, ƙila wani ya ƙaryata. To ga makamin da za a turo ya zo ya kacin ɗin kuka gan na ƙasar ku, ya ba su umarni ɗaya bayan ɗaya. In na nan unguwar suka gama operation ɗinsu bai ƙare ba, sai dai kuka ga yana tashi cil, ina zai je? Wani guri ne ya zama da saura, nan ba a buƙata. Yaƙin ma mai tsafta za a yi, a hankali za su dinga yi. A ɗakin ka za ka kuka ga ya fita ya gudu, kana la ilaha hajji riƙe mu, ya je ina zai je ya kai hari wani waje. Saboda menene? An bashi ƙa'im ya bashi umarni zai tafi ya je ya kai hari wani gurin. To saboda haka sai ya zama da cewa shi wannan komanda ya wannan jawabi. To kaga ƙa'im ya bayyana shine su sai suka ce zai tattara makaman duk duniyar nan wanda ba a buƙatar su, wanda matsala ne rayuwarsu, sai ya sa su yi bombing, ya ce ku kashe kanku. Sai su yi bombing, hayakin sai ya tashi sama. Su waye suka shi su da kafirai na mu'minai da aka yi wa ake barazana da shi? Kafirai su ne ba san Allah ba zai makami. Yanzu da sun yi kan Iran, Iran da ce muna da nukiliya wanda ya ce ai kaji irin tsiyar. Saboda haka yanzu me ai ta wani zagaye zagaye, ba san Allah ba, wannan suke tsoro. An lura? To saboda haka sai kamin duk ya tattara su, in suka yi bombing abin da za su amayar shi kuma, to shi kuma shine zai zo shiga kwakwalan su wa'anda suka yi su da munafukai ma'aikatan wa'anda suka yi wa'annan makaman. Kaga makaman kare dangi ire danginsa su suka yi, ya yi bombing da ya tashi bai kashe kowa ba, amma ƙurarsa kawai in ta fito zai lulluɓe su duk gaba ɗaya, sai sun hallaka, kuma duk duniya zai lulluɓe. Amma zai yi operation ne na kafirai da munafukai. Akwai wani bawan Allah da ya wani itila'i ya ce daular da malam Zakzaki zai kafa ta ɗan bambanta da ta annabawa baya. Lokacin manzon Allah munafukai sun bi shi daula ta kafa, wasu suka rirriƙe wasu abubuwa, har ma dai da aka yi wafatin manzon Allah suka yi juyi ma sai ƙwace abin ya dawo hannunsu. Ya ce amma da'awar malam Zakzaki da'awa ce ƙa'imiya, ba ta zuwa da munafukai, kafin ta tabbata ba sauran munafukai. Sannan to kaga wannan maganan na batun bombin ɗin makamai na duniya da ƙa'im zai hayaƙinsu kuma ya maganin kafiran duniya da munafukai duk a wannan za su tafi. Muminai kuma iyakaci a yi mura. Ka san ai ta zama mana mai kirfa, an san kirfa? Zai zama maka vitamin duk ma abin da za ka kwatanta. Hayaƙin maimakon ya kashe kai kuma ya kashe wasu muminai, su kuma zai zama masu abin nan sikana na ƙwaƙwalwa. Sai dai kawai in mutum ya ba da kacaf a ce ya ramu kalla, ya ce abin nan, ya ce alhamdulillah, a ce ya ramu kalla, ya ma gaban yake yau gafarar lafana na walakum. Iya abin da muminai za su yi kenan. In dai gaji mumini a lokacin ya ba da kacaf ya kace ya ramu kalla, ya ce alhamdulillah, ma'ana bai daga cikin ansari shaidan, bai cikin yazidawa. Saboda haka yanzu wannan dukhanin din ya ga can nas shi ya rabansa kenan tattare da muminai, kamar yadda su sai suka fassara wannan dora ne a wajen fassara sai ba su ci gaba. Na kawo wannan ne saboda mu ƙara ganiya ko. To kaga abin da wannan hayakin da zai bayyana kenan a duniya yayi, hayakin muyagun makaman kafarar duniya ne in sun isa. Kuma yanzu ai su ma sun san bayan da za su yi da shi ai. Ko yanzu akwai makaman da in sun lokacin su ya wuce kuma sai su rasa ya za su yi da shi, domin bombin ɗinsa matsala ne a duniya. To ba ku za ku yi bombin ɗin ba, mai ƙa'im ne zai yi bombin ɗin makama duk sun tattara. Kuma idan ya yi bombin ɗin ku zai kashe da ma'aikatan ku da kuka watso cikin mumine. Lokacin da ake batun shigowar America ko Turawa za su shigo Najeriya, ba sai ya ce in sun zo makabartar suka shigo ba. Yanzu waɗannan yan kidnappers ɗin gaba ɗaya makamansu na Turawa ne, cikinsu ma manya-manyan masu yi masa training Turawa ne, kuma sun shigo kuma sun cika Najeriya nan. Ko a nan garin ma yanzu haka akwai wasu hotel hotel da suna nan yanzu sun tare wannan sojojin kidnappers ɗin na Turawa. A nan garin ba akwai wasu hotel hotel suna nan a ciki da wasu unguwanni. Hana yawon a daidaita sahu ɗin nan su ne suke ɗan yawo har unguwanni, har lunguna suna shiga saboda kar a gansu. Shi yasa aka kori yan a daidaita sahu da kan titi. An lura wannan Turawan da zo su ne. To mu ba matsala ba ne a wajen mu, domin wannan abun duk lokacin da wannan makaman suka yi bombing dukan ɗin nan ta zo duk nan Najeriya makabarta suka zo, duk za su mutu. Ta yaya mu ne za mu harbe su? Oh, su za su harbi kansu da kansu. Wannan mu dai mu tabbata ansar Zakzaki, ansarul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif. Wannan shine mu daga gare mu abin da za mu tabbata nasa. Kuma ana gaya mana alamomi da za mu kasance nasa, ko ayyuka ne da ɗabi'o'i ko Kunu zainan lana wala takunu shaynan alaina. Alamomin mataimakan Imam Mahdi suna nan farje, ka je makaranta da zaka ji su. Wannan ya kamata kai ka ɗabbaka da shi, ba ruwanka da batun wani wai an zo da makamai ko an raba yan kidnapping makamai sun zama yan ansaru ko. Yanzu akwai wasu da aka kaga yan ansar, akwai wasu kuma wajen kala huɗu ma da aka yi suna nan. Yan Rufa'i ne jagoran program ɗin na samar da sababbin rundunoni na ta'adda. Har wala yau da su yanzu ma sun yi arrangin ɗinsu, shugabanni suke so su sama masu, shugabanni suke so su sama, kuma shugabannin nan ba duk da sunan musulunci ba za a yi, amma za su samar da ko ɗaya ne da sunan wani ɓangaren na addini. Yanzu akwai ansaru suna nan sun shiga suna duk yankin abin da ya shafi ɓangaren su birnin gwarin nan, suna nan suna malala, suna ɗaura kalma, suna komai da komai da tutoci, suna Allahu akbar, su suna mamaye garuruwan mutane, wai su yan kidnapping suke kashewa. An lura? Yawwa, su maganin yan kidnapping ne. Amma na ji kwanaki sun fara magana akan cewa in sun zo gari ya ce kai ɗan shi'a ne. Wani ya taɓa jin su suna tattaunawa suna cewa ai yan shi'a ma sai an yi maganin su. Wani ya ce a ai musulmi ne, su ce kai Allah ba musulmi ne su ma a cikin rundunonin da suka yi ba su yi an sa ɗin. An lura? To dai rundunoni ne jahiliya ta kafa. To duk wayannan su ma kan mu damu da su. Allah Maɗaukakin sarki shine maganin su. Ƙarfi da buwaya duk na Allah ne. An gama komai inda mu ne kamar yadda sai da yake faɗa, to an gama da mu. To amma wallahi ba a nan take ba, za su sha mamaki. To wannan dalilin da ya kawo muka yi wannan magana, saboda magana wannan dukhani din ne da Allah ya kawo mana ko kuma tunda sai ya saka mu a hanya, shi yasa muka bi ta. Mu da ya nuna mana hanya to bi miki loko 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 loko, an lura? To shine sai muka ba hanyar din, shine muka ɗauko wayannan maganin muka kawo. Kan na cika mu da dumumuwa, ƙila wani ma ya ce ba su da amfani, amma mu a wajen mu suna da amfani ko. To saboda haka sai mu lura da wannan, mu daina fargaba da makircin kafiran duniya. Maganin su babanmu. Waye babanmu? Sai Zakzaki hafizahullah. An lura? To shine maganin su. Kuma Allah ta'ala madaukakin sarki shi ya gana ma mana Zakzaki ya zama mana maganin matsalolin duniya, maganin matsala ga muminai, maganin kafirai. To dama su waye ma matsalolin duniya? Kafirai. To saboda haka in yayi bombing zai hada da ire-iren su. To shine sai yake cewa haka yake. Don aka yi haka, wancan da aka kawo muminai za su samu kasansu misal zakama, kaman mura. Wa takunu al-ardu kulluha kabaitin uqida fihi, sai duniya duk gaba ɗaya ta koma kaman ɗaki ƙwaya ɗaya, uqida fihi, aka banka masa wuta. Yanzu kan mutum an banka wuta, kamar a ce ɗaki ne guda ɗaya aka buga masa tiyagas, tiyagas irin wanda ake harbin mu da shi. Ka san tiyagas ɗin ma na daban ne, na yaƙan namun daji, zakoki wanda ake jefa a daji, zakoki su a yi duk su bacci a je a rinƙa da ɗauka su. Mu fa shine muna mazahara ake zuwa a buga mana. Amma abin mamaki su ga iyakaci mai tari, ido ya ja ya ruwa, wani ma bawan Allah koyi bai yi, wani ma ko tari bai yi. An lura? Amma fa wannan ba na farauta ne ba a daji, turawa suka ba suke buga mana. Shi yasa suke tsoron ba ƴan uwa, saboda sun san zakoki an buga masa irin wannan tiyaga ɗin da ake buga mana, bacci fa suke a daji. Amma mu sai ji ana labbaika ya Hussein, labbaika ya Alzakzaki, ce taba bala'in duniya, Allah sun shiga uku lalace, haka suke faɗa. Sun taɓe, eh ƙwarai ku kun taɓe. To wannan shine yake cewa zai zama mumini kaza kama a abin nan wata kun yawa kaman ɗaki ƙwaya ɗaya duniya za ta zama, wanda laisa fi shi kuma khasasa, ɗakin shi ɗaya ne aka buga tiyagas, kuma laisa fi shi khasasa, ba ma na fi za irin wannan ba. Daman ɗakin azalimai in na horar da mutane ai ba sa masa window. To shi ba ma khasasa, khasasa inda da magina ana irin wannan abin da ake sa ɗan bulo, wannan ita ce aka dode wani bulo mai ƙofofi da ake sa a zaman mini, wanda zai zamo mai ake kiransa, iska tana yawa yawa ventilation, bai da ventilation, shine khasasa din wannan. To ba wata ƙofa da ma wani iska za ta shigo, an banka tiyagas kuma an mai an rufe. Haka duniya za ta zama. Yanzu in ka koma ka kalli lokacin ya take da suna corona, ya kaga duniya haka ta zama. To wani abin ya ba da abin nan din da ya shafi corona, kuma na san cewa Sheikh Tahir Bauchi ma ya taɓa magana dangane da abin da ya shafi ita wannan corona din, shi ma a Qur'ani ya fitar a tafsiri, amma dai na san ba wannan ayan ba ne ba. An lura na dan manta dai ayar da ya magana akai shi ma. To ga corona ba ƙaramin abin da ba ne. Yace yani anna dukhan ya ummu jami'un nasi, shi wannan dukhan din zai mamaye gaba ɗayan mutane. Wa alal qawlil awwali al marad min nasi ahli Makka. A magana farko da aka yi ana nufin nas ɗin nan mutanen Makka. An lura wanne ne magana farko inda aka ce manzon Allah ya addu'a ko hum alladhina yaquluna hadha azabun alim, su ne suke cewa kai wannan azaba, wannan ai azaba ce mai radadi, ai muwajja'un mu'allamun, azaba ce Wadda take ɗauke da ciwo mai cutatarwa, abin nan musiba ce babba kawai. Ba haka aka rinka kiran corona ba? Al ma'ana sai yake cewa sun ba aka bar subhanahu wata'ala ad-dukhan ya gishan nas. Sannan Allah madaukakin sarki ce wannan dukhan din ya gishan nas, zai lulluɓe, zai mamaye mutane. Yace azaban lahum, azaba ce a gare su, horo ne, punishment ne. A gani ko? Wa annahum qalu, domin su sun waya quluna, suna cewa a alama fihi min al-khilafi, a bisa abin da wancan ake faɗa na sabanin da aka kawo na malamai, yake cewa hadha azabun alim, suna cewa azaba ce alim mai daɗaɗi ko? To shine aka ce hukiya anhum, an rawaito da ya gare su aidan har wala qaulun, faɗin su suna rabbana kashif annal azaba inna mu'minuna. Suna cewa a koma ga Allah jama'a, mun yi imani da Allah, mun san mun saba Allah, ba a daidai ake ba. Ai ka san mutane sun fito suna ta bayani ko? Wasu kuma ma su ce suna ga anya musibar nan da take faruwa a Najeriya a fa tsaya a duba, anya ba abin da ya faru a Zaria ba ne, a ce ka ce kawai kai dai shi a gage kai ko ba ga ba ne, ce to ku ci kanku dai, ko kuka san yadda za ku, mu mun san me yasa ake yin wannan bala'o'i. To su ma sai suke cewa rabbana kashifna azaba anna mu'minuna, mun yi imani bi Muhammadin, da annabi Muhammadu. Kaga an ce mun yadda lalle an cuci malam Zakzaky, kuma mun yadda mun yi kuskure da muka yi munna abin da aka yi malam Zakzaky, haka suke faɗa ko? To amma sun zo sun ce in an nemi afuwan Allah mazlama, Allah ta'ala ce bai da daga ga zaluncin da bayi suka yi a tsakanin su ko, sai yin wanda aka zalunta ya ce ya yafe. An zo an nemi afuwa, yawwa, kotu nasu, alƙalai nasu sun ce kun zalunci bawan Allah nan, sun gaya musu mafita ko, suka ce a'a. Bayan ma haka ma suka ƙara kansu rashin mafita ta hanyar hana Sayyid fita. Sun ƙara kansu har wallahi rashin mafita, zalunci kan zalunci, mazlum kawai kawai kai cikin zalunci yake duk motsinsa. Ka gani ko? To wannan kenan. To sun zo suna cewa sun imani da bi Muhammadu suma, amma bayan an yaye abin nan, wal Qur'ani qala subhanahu wata'ala anna lahum dhikra. Wa ya gaya musu? Ta ya za a yi magane sun fahimta? Ta ya za a yi musan sun gane an zalunci sai? Jama'a talakan Najeriya, ya za a yi musan sun san an zalunci sai? Su fito su hau sau. In an isa a sa rana ɗaya ta muzaharar din Najeriya kakaf, ta share ta istighfari da neman afuwa, ta ban haƙuri zuwa ga Sayyid Zakzaky cewa abin da gwamnati ta yi wa malam Zakzaky ba daidai ba ne, kuma suna neman afuwa ga malam Zakzaky, kuma suna jan kunnen gwamnati ta tsame hannunta daga abin da take wa malam Zakzaky. A yi muzahara ta rana ɗaya a Najeriya, kuma ta kowa da kowa. In na ce kowa da kowa, maza da mata, har na goye, duk a fito a cika titi a yi zanga-zanga ta rana ɗaya akan haƙƙin malam Zakzaky a gani idan Allah bai yaye bala'in Najeriya ba. In ko ba a yi haka ba, to an nuna ba a yarda da cewa an yi imani an zalunci Sayyid ba, ba a yarda an yi imani malam Zakzaky abin da yake daidai ba ne ba, har sai an yi wannan abu a Najeriya. Dole sai an yi, tunda an kashe mana har jarirai ko har na ciki, to har mata masu ciki duk su fito. In ana roƙon ruwa, waye ba a fitowa da shi? Eh, to akwai abin da ya wuce ruwa rayuwa? Eh, to saboda haka wannan shine mafitan mu a Najeriya. To shi ma wannan haka sai kica an ji suna cewa rabbana kashif annal azaba, Allah kai ayi man azaba da ya gare mu, anna mu'minuna bi Muhammadin, mun yi imani da cewa annabi Muhammadu daidai yake, mun yi imani abin da aka yi masa ba daidai ba ne na zalunta. Wal qur'ani qala subhanahu a cikin wal qur'an, da qur'ani gaskiya ne. Qala subhanahu wa ta'ala anna lahum dhikra. Ya zami mu san sun gane? To mu haka muna tambaya yan Najeriya, ya za a yi mu san kun san an zalunci malam Zakzaky a halin Najeriya? Ta ya za mu gane? Ba ku motsa ba. Ai min aina lahum at-tadhakkuru wal itti'az? Ya za a yi mu san sun wa'aztu, sun farka kuma sun wa'aztu? Wa kaifa yatadhakkaruna? Ta ya ne za mu ce sun wa'aztu, wa yatta'izuna, ko sun farka, wa yatta'izuna, kuma sun wa'aztu? Wa qad ja'ahum rasulun mubin, ga rasul mubin, ga ɗan aikin Allah ya zo musu, mubinun, mai bayyana musu daidai da ba daidai ba. Mubinun, bari ku ji mai tafsiri ya ce ai wa halihim annahum qad jaa, abin haka ne, ja'ahum rasulun mubin, shine ya ce wa halihim annahum qad ja'ahum rasulun zahiru sidqi wad dalala. Dan aike zahiru sidqi, mai mabayyanin gaskiya. Yanzu akwai gaskiyar da ta wuce Gwamnati ce ta kama ka, ta kai ku kotu ta shekara 6. Shidan nan kuma, kaman akwai wani baiti ne kwanan ke cewa sun share 60 years, alƙali ya wanke sai ko. To shidan nan ba a matsayin shekaru 10 ne. Sun ɗauko shekaru 10 sai a 70 da nawa da bakwai ne ko bana. In ka ware 17, saura 60 ko? To mu ajiye 17 ba su tuhume su ba. Daga daidai lokacin da zai ya fara dawa, mu ɗauka daga 18 abin da ya yi sama. Shekara 60, shidan nan a matsayin 60 suka yi ta suna bincike. Duk shekarun 60 ɗin sai da suka bincike ta ba su samu laifi ko ƙwaya ɗaya ba daga gare shi a dokar ƙasa. Ba samu haƙƙin jini ko ɗaya ba a kansa, ba samu haƙƙin dukiyar kowa ba a kansa a tsawon shekaru 60 ɗin nan. Alƙali wanke shi ce ba fashi da mataɓa. Aka gayyato mutane da maƙiya da makusanta, maƙiya na kusa da na nesa, duk aka gayyato su irin samun zalama, suka yi bayanai. Tun a kwamiti sun yi bayanai, a kotu an kawo shaidun sojoji, in sun zo ma su kasa cewa komai saboda ba su da komai. Ga mai komai, a yi bayani, a yi bayani, alƙali ya tagumi ya ce mun ɗaga, sai ya ce insha Allah. An lura? To duk wa'annan abubuwan ayoyi ne na Allah maɗaukakin sarki. To ya za a yi magane sun wa'azu? Ga rasulun mubinin, ga ɗan aiken Allah a fili, wanda an san Allah bai da wani in ba shi ba, kuma in ba na Allah ba ne ba. An bincika a abin da yake faɗa cewa Allah ya ce, annabi ya ce, daidai ne ko ba daidai ba ne, duk malamai sun san gaskiya ne. Suka yi mukus. Abin da aka yi masa cewa an tara hanyar sojoji gaske ne ko ba gaske ba ne, an bincika ba gaske ba ne, ƙarya ce aka tsara don a yaƙe shi. To shine ina mana tafiya ne dama da hagu. Rasulun mubin kuma bai da bambanci da abin da ake bana a yanzu ko. To shine sai yake cewa zahiru sidiki, mabayyanin gaskiya. Malam zai zaki gaskiyarsa ta bayyana, shi yasa ma aka ce free ko yayi free ko. To shine yake cewa waddalala da kuma shiriya, hanyarsa ita ce daidai, hanyarsa ita ce daidai, kuma da hujjojinsa da yake kawa su ne daidai. Sun matawallau anhu, amma suka rufe ido, tawallau anhu, suka juya masa baya, suka ƙi su bi shi, suka rufe ido anhu gabarinsa, ay a arada anhu wa lam yaqbalu qawluhu, suka bijire masa sai ki karɓar maganarsa. Wa qalu mu'allamun majnunun, shi manzon Allah kenan in mun koma kansa, suka ce masa shi mu'allamun majnunun, koyar da shi ake, majanuni ne ko mahaukaci ne shi, koyar da shi ake. Nan shi ma akwai wata kwana, bari in faɗe ta. Malaman tafsirai mafi yawa a duniya ba haka ake cewa ba, amma ni bari in faɗa, kuma inda gyara, dama mun ce karatun mu na ɗalibai ne, sai a mana gyara, a turo mana gyara daga malamai in suka ji. Wa qalu mu'allamun majnunun, suka ce abin shi ma bai san kansa bai da aka sanar da shi, shine mu'allamun, sanar da shi, shi kansa bai san kansa ba. Majnunin ya samu jinnu. Lokacin in aka kawo mana yawmul bi'idha, ranar sako, ba sun ce a gari Hira manzon Allah da ya dawo a ya dawo cikin nutsuwa a tarihin wancan gidan, ba na gidan annabi ba, cikin nutsuwa ya zo gida, sun ce a ruɗe ya zo yana zammiluni, rufe ni, wani abu na gani, wayo ya shiga uku ya lalace. Ta ce ya akai? Ita ma ta daɗe tana me ya faru, ɗauko mun abu dasiru ne ko lulluɓe ni. Waye ta lulluɓe shi, ce wani abu ne nake gani, rufe ni. Da ta rufe shi, kana ganin sa har yanzu? Ina ganin sa, lulluɓe ni, lulluɓe ni. Ita ce kai Muhammadu, na san ka kana da sada zumunci, na san ka da ƙoƙarin ibada, sharri ba zai same ka ba, amma bari in gwada in gani. Wai sai da gari sai ta kwaɓe ɗan kwalinta, sai ta ce kana ganin sa har yanzu? Ya ce yawwa, yawwa ya tafi, ba na ganin sa. Ita ce ayya, mala'ikan namusu ne, mala'ika ne, ai na san kai annabi ne, baka sani ba shi kai mala'ika ne ya zo zai kama wahayi ka firgita. Ina to mu'allamin kenan, yanzu matarsa ce ta sanar da shi annabi ne. Mu'allamin kenan, majanunun, kaga ya samu tabuwa. To shine haka kafirai suka ɗauki wannan, daman su suka tsaro a zuba wannan a tarihi, kuma ire-irensa ne Salman Rushdie da ɗauka ya buga littafi da ire-iren wayannan cin mutuncin, da ire-iren wayanda ake kawa daban-daban daban-daban. Akwai inda ya kawo inda suke cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba Allah haka ya ce ba, ba mu aiko ko face ka zama rahmatan lil alamin. Salman Rushdie ya babbake da dariya. Na ma taɓa karanta wani littafi nawa da ya bata, ana ce masa Mujtahidul Yahudi ne, shi ma irin na Salman Rushdie din ne, Mujtahidul Yahudi, mujtahidin Yahuda. Shi ma da ya kawo ya ɗauki wannan aya fa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wai annabin musulmi ya ce hadha huwa Rasulul muslimi aw nabiyil muslimina allazi yaz'umuna annahu ma'sumun. Haka yake rubuta a littafin. Wannan shine annabin musulmi wanda suke raya wai shi ma'asumi ne mai sako. Allah ya ce a kansa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al'alam yashmilul qalb, yashmilul kaun, kullul kaun. Yace sai ya dawo baya, ya ce alam ya ƙunshi dukkanin halittu gaba ɗaya. Amma a tarihin su sai ga littafi ko Bukhari ko Muslim ko wani da ya kawo wani gudu aka ce iyayen annabi yan wuta ne. Sai ya ce amma a tarihin sun ce da babansa ya ce inna abi wa abaka finnar, alaysa abaihi min al'alam, alaysa abihi min al'alam. An lura, ya ce mahaifinsa shi bai daga cikin alam ɗin, bai kamata a ce rahamarsa ta shafi iyayensa ba. To yaya wanda aka ce rahama ne ana raya shi rahama ne, a rahamarsa ba ta shafi iyayensa ba da suka haife shi, kai kuma za ka je ka fake ka ce rahamarsa ta shafe ka? Mahaukacin ina ne kai? In ji mujtahidul yahud, in ji Salman Rushdie, in ji Jalo Jalingo, shi ma ya rubuta littafi har da wannan hadisan duk ya kawo. An lura? To shine mu'allamin majnun. Ba sun ce kuma bayan nan ta ce bayan haka ma ita ma nata ilimin bai ba, sai an je wajen boka. Wai aka tafi da shi wajen wani da ake ce masa wane ne ma? Bahira a Naufal. Na so a ce kun faɗa ne ai. Suka je da shi wajen wani boka, wai ana ce masa Naufal, wai shi ma dan amman sai da Khadija ne. Shi ma sai da ya ce ba ma a yi shi a duniya ba. To in ma an yi shi wai boka ne, kuma boka fa Naufal wanda ko nafila ma bai yi balle farilla ko? To amma an ce wai a je wajen Naufal ko? To sai da ya ce mana no Naufal, ba wani Naufal ba ma a yi shi ba kwata kwata. An lura? To saboda haka wai aka je wajensa shi ma ya a'auna ya gwada annabi, ya ce a ai kai annabi ne. An lura? Ai wannan namusu ne irin wanda yake zuwa wa Musa, shine mu'allamun majanunin, mahaukaci wanda bai san abin da yake bai, sai da aka ce ma shi annabi ne, sai da ya zare sannan aka gane masa shi annabi ne, sannan ya samu nutsuwa ashe annabi ne ni. To jama'a ku zo, Allah ne ya aiko ni wajen ku, wai aka yi kamata ya dinga ji aiko. To kurin kus. To shine Allah ya ɗauko wannan hikayar da suke faɗa kan manzon Allah cewa mu'allama, amma ba fa haka malamai suke fasara ba, kuma na ce a gyara mana ko yawwa su gyara mana. Mun ɗauko wancan tarihi ne mun raba da wannan mu'allaman, domin duk wani tafsirin da ake kawa yana wancan ya bawa, kamar yadda zai ga mana na batun wannan dukanin mu. To shikenan sai suka ce wai annabi ai, kuma kaga ai in dai hujja ce sun kawo, kuma wannan hujjar da shi kansa wannan Salman Rijis la'anatullahi alai, na ce Rijis ne a wata waƙa da muke ko ba ma maza shi ba, Salman Rijis, inna ma yuridillahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti ko. To shi rijis ne kuma ya raba manzon Allah rijis. Mai sukan annabi sunansa rijis. Haka kuma duk wanda yake shiga cikin al'amarin sa annabi, daman da aka ware da aka yi wannan hadisin kisa'i, ai Muhammad ne da Ali da Fatima da Hassan da Hussein ko, to su ne su ne su ne su ne kawai, ban san me zan ce ba. To shine ce mun yi wannan ne dan mu ware rijis. Rijis duk wanda za a sakalo a cikin wayannan a ce matsayinsa ɗaya da su, sunansa rijis kowaye. Mun yi wannan ne dan mu ware tarkacen banza da za a ebo a ce su ma ku ne ba kuma salati iyaku kawai ake wa, sai ƴaƴan Husaini tara da zai haifa, taran nan suna cikin biyar ɗin nan, yanda kuma huɗu suka shige cikin ɗaya shine wa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi Muhammad wa. To ƴaƴan Imam Husaini tara zuwa Qaim salamullahi alaihi duk suna ciki. To su ne wa'annan wa'anda aka kore wa rijis. To rijis ɗin nan duk wanda aka raba aka ci shi ma ɗaya suke, ko kuma ka zo salati, manzo Allah ya ce mace Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ko, idan ka ƙara wani abu to rijis kowa ka saka a jiki to ka mai da shi expire in bai ware kansa ba. In kuma bai nan ne kake masa, to in kun je lahira za ka shari'a da shi. Rijis ɗin yana da faɗin gaske. To Salman rijis nake cewa da shi, rijis ya ɗaya ba rijis zai raba annabi, kuma Allah bai sa masa ba. Saboda haka ya zama wannan shine. To kun ga hujjojin waɗannan mutanen da suke ɗebowa a cikin tafsirai ne, kuma wannan tafsiran gaba ɗayan sun samo shi ne daga Bani Hinde. Bani Hinde tafsirin duk wani hadisi zaka ji ya taɓa martaba annabi daga 'ya'yan Hinde. Hinde wata shegiya ce ana ce mata Hinde, ta taɓa cin hanta ko yawwa.
Ta taɓa gatsa hanta. To ƴaƴanta ne suka gago duk irin wayannan abubuwan bani hinde. To su ne suke irin wayannan bayanan. Saboda haka littafin Jalo ya yi daidai da na Salman Rushdie, kamar yadda na Salman Rushdie ya yi daidai da na Mujtahidul Yahudi. Wallahi wani dan uwa ne ya aran littafin a hannuna, ya kai kimanin kamar girman barkan kan na sifanta da Qur'ani tunda na cin mutuncin Annabi, amma da ya ɗan yi tudu littafin. Wallahi wannan ara shi na manta ma ni ko waye a garin nan ne kuma wallahi ya kai kamar shekara 30 baya na bashi aro, tun kafin waƙi a bace ne abin nan ya ara. To shikenan, tun nan kuma ban ƙara samun sa. To shikenan, ce ya gashan na mun wuce wannan batun ko muna misali ne akan abin da ya shafi da rasulun mubin ya zo, sai suka ce mu'allamun majanun, koya sanar da shi akai, kuma shi majanuni ne, bai da hankali. Ai huwa mu'allamun yu'allimuhu basharun majanunun. Ka gani ko wani mutum ne ya sanar da shi bi iddi'aihin, bi iddi'ain nabuwa, da da'awar annabta da yi. Ka gani ko da ya da'awar annabta, ai wani ne ya ce masa, shi ma bai san shi annabi ne, sai da aka gaya masa kuma ya yadda. Ya ce inna kashiful azabi qalilan. Allah ta'ala ya ce tuma mu masu yaye azaba ne qalilan, kaɗan. Ita ma qalilan kan na jamu da yawan bari mu wuce, za mu ɗauke muku azaba qalilan. Qalilan ɗin malamai sun fassara da cewa za mu ɗauke ta qalilan shine su gama rayuwarsu ta duniya, ma'ana ba za mu taɓa su a nan ba, duk iskancin da za su yi su ta yi, za mu ɗauke ta qalilan su rayu, ba za mu taɓa su a nan ba. Yau ma na batsi shi batsi ta kubra, ya aka kai ta a matsayin ranan kiyama. An lura? To shine sai ke cewa za mu ɗauke muku azaba qalilan, ai zamanan qalilan yasiran ila yawmi Badar. Kaga in ya koma fasarar baya kenan ko, da aka ɗauke wancan sai ranar Badar ne sannan ta zo. To mu ma yanzu kaman corona, ai yanzu ana iya cewa duniya an ɗan sassauta mata ko. To corona za ta dawo babba wadda ta fita baya. Masu hasashe da suka faɗa za a yi corona ta fita corona, ba an yi wata ba, me ma suka ce? Akwai wata da suka ce ta fi corona. Bayan corona nan ba an faɗi sunan wani abu ba, na ɗan manta sunan. Na akwai wata abu da suka fara maganar ta ko mece ce, ba Katarina wani abu ne da aka yi dace iska ce. Akwai wani suna abu da suka bullo da suka ce ya fi corona dan kwana kwanan nan ba daɗiya. To lallai akwai abin da ya fi corona, amma wannan bombing din ne da Ka'im zai yi. In yayi shi kuma shine ajalin duk kafiran duk duniyar nan da munafukai. An lura? Saboda kakka yadda ciwon munafunci ya kama ka. Yawwa, kakka yadda ciwon munafunci ya kama ka. To shine yake cewa za mu ɗauke ta har sai Badar. To yanzu bari mu ce za mu ɗauke, an ɗauke musu corona kaɗan kafin Imam Mahdi ya zo ya yi bombing ɗin. In mutum ya koma baya fasara da aka can zai ji ya yi bombing ɗin makamai, kuma wannan abin ya faru. Ya ce innakum aiduna, domin ku masu komawa ne fi kufrikum, cikin kafircin ku, wa takdhibikum. Yanzu da Allah mutanen Najeriya da suka ce sun gano Buhari abin da yayi ko ya ci amanar su ko? Ai cin amana farko shine yaƙar addini. Yana da niyyar ya kyautata muku din, amma da ya taɓa Allah ne Allah sai ya tsine masa ya lalata shi. Ba su gane wannan ba kuma. To kuma ko yanzu kafiran duniya in ba wanda zai ɗora akan inda Buhari ya tsaya ba, ko kuma wanda sabon alƙawari wanda zai ƙare masa alƙawari akan ci gaba da abin da Buhari ya yi na yaƙar Sayyid da almajiransa, ba fa za a bai kowa ba. Gwamna ne ko ciyaman, balle shugaban ƙasa, duk wanda bai aranjin kan cewa zai ci gaba ba. Yanzu ba Kano ba, to in dai sun sami yanda suke so, in ba Allah ne tankobe su ba, daidai da sarkin gida, in dai ba a samu wanda zai ci gaba da abin da ake a sarkin gida ba, ba su ba shi Kano ba. Saboda an sani abin ba na wasa ba ne, ba su ba shi Kano ba sai Allah. To kuma Allah yana nan kuma zai maganin su. To saboda haka wannan kenan ce innakum a'iduna, za ku koma kan kafircin ku kamar yadda yake yanzu. Gashi nan kaga tattalin zaɓe ake aiko, to kaga an kuma koma ruwa, an koma ruwa. Inda aka ce za a zaɓo ne wanda zai zamo wai ya zama mafita ga Najeriya, to kuma an kuma komawa ruwa. To shikenan, falamma kashafa Allah subhanahu zalika anhu bi du'a'in nabi, lokacin da Allah ya yi masa ta hanyar annabi ya roki Allah was abin nan wa istisqa'ihi, da kuma roƙon ruwan da aka yi musu ruwa, ka gani ko, lahum adu ila takdhibihi, sai koma ci gaba da ƙaryata manzon Allah. Ka gani ko, hadha abin nan ala ta'wili man qala inna dhalika dukhan kana waqtun nabi, wannan bisa fassarar wanda ya ce dukhan lokacin annabi ne. Fa amma alal qawl al akhar, amma a magana ta gaba wadda muka yi, annakum a'iduna ɗin nan ila al azabil akbar, za ku koma wata azaba har wala yau, wana bayan ta azaba za ta zo ta musamman, ita ce misali da muka yi da corona, ya ce huwa azabu jahannama, ita kuma ita ce azabu jahannama ake nufi. An lura? Yawwa. Wal qalilu muddatun Ma baina azabaini. Qalilu din shi kuma muddar da take tsakanin azabobin guda biyu. In ma gama rayuwa a mutu, in ma tsakanin wancan fari da aka samu a Maka zuwa Badar. Ai kaga bayan fari an komai ya koma daidai. Suka ci gaba da iskancin sa, suka kora annabi, sun manta da falolan da aka yi musu, sai suka tare shi a Badar. To kuma nan Allah sai ya haɗa da su a Badar, kuma ya musu intiqami, ya haɗa musu da irin na wancan ta baya. Ɗaya abin da ya faru corona a duniya, an gano zaluncin da aka yi wa sai da Zakzaki ne. An wani ma suke cewa to ai ya shiga Iran, an lura yan wasu ke cewa ita ma Iran din ai bata yi abin da ya dace ba, shi yasa shi ma Allah ya tura mata corona har wala ko baka lura ba ne ba. To duk dai irin wannan, amma mun gani corona an ce za ta taɓa kafirai ne da munafukai ko? Har nake cewa kuma aka bana wani fitaccen mumini bawan Allah da ya rasa ransa a corona ko a Najeriya nan kuwa. Mumini bawan Allah a kawo ɗaya wanda ya rasa, duk wanda za a ce corona ce ta tafi da shi ko? To dama haka nan ma in ya zo unguwa korarsa ake. Gangan corona in ya zo ihu ake masa ana jifan su da ba irin su kiyar ba ne dai corona ta kwasa. To irin wannan kenan. To ka gani Allah ta'ala aka kawo mana cewa a bisa waccan fassara zai zamo abin da ya shafi azabar corona kenan gab ɗinsu. To shikenan, ko kuma azabar lahira bayan in an gama tunan duniya ita ce jahannama. Muddatu ma baina azabaini, tsakanin azabobi guda biyu, ko ta duniyan ko ta lahira, rayuwa gaba ɗaya a gama ta Allah ba zai taɓa ba sai ajali ya zo. Yace yawma na batushatul kubra, ranar da za mu damƙa, babbar damƙa. Ka gani, ai wadhkur lahum, ka ambata musu zalika yawm, wannan rana, ya'ani yawmu Badar, ranar Badar. An lura ranar nan yana biye dai ala alqawl al-awwal, bisa magana ta farko. Ka gani ko? A qalu lamma kushifa anhum ju adu, an ce lokacin da aka yaye musu wannan azaba sun koma ila takdhibi, wajen ƙaryata annabi. Fantaqama Allahu minhum yawm Badar, Allah ya musu intiqam yawm Badar. Wa ala alqawli al-akhar kuma al-batashatul kubra takunu yawm al-qiyama, ranar qiyama. Wal batashatu huwa al-akhdhu bi shiddatin wa qaila alami, kamu da tsananin aukuwar azaba mai raɗaɗi. An lura duk wannan na san masu bi suna biye, kowace za a ɗauka a ciki. A wanda za ta zo nan gaba ta fi corona. Corona wani ɗan kaman an yi abin da flashin ne aka yi mana. An lura wannan na gaba da za a zo bambin ɗin da Imam Mahdi zai na makaman duniya shine babban corona. Ce annal yawwa, ce anna muntaqimun ko inna muntaqimun, mu masu kamu ne minhum a gare su zalikal yawm, a wannan rana. Sun maƙala subhanahu wa ta'ala qad fatanna qablahum, ai kafin su ko mun jarrabci a qaumu Musa. An lura fatanna qablahum, kafin wa'annan mutanen na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce mun jarrabi imtahanna qablahum qabla haula'il kuffari qaumu fir'auna. Yawwa, ka gani, ai kafin mutanen jama'ar annabi irin wannan jaraba an wa mutanen fir'auna. An yi aji nawa ma muka ce aji shida ko? An jarrabe su da jini da kwarkwata da duk dai gashi misalin da aka kawo kamun su an yi wa mutanen fir'auna duk ire-iren wayannan. Ko mu ma kamun wannan lokacin namu ai ya isa darasi cewa ayoyin da suka faru kafin wannan ayoyin da suke faruwa a Najeriya. Ya ce to waja'ahum rasulun karim, annabi mai karamci shine Musa ya zo musu, ya ce an addu ilayya ibadallah, ya ce abin nan addu ilayya ibadallah arsilu ma'i, ku bani. Kamar misali yanzu lokacin Annabi Musa ana kawo shi ma fassara da cewa ai bani Isra'ila alladhina ista'badahum, bani Isra'ila wanda aka yi musu mulkin danniya. Kamar yanzu Isra'ila ba suna wa Falastinawa abin da bai dace ba, an lura. To maƙaddara a ce annabi da ya tashi yake cewa ku ƙyale, ku saka mun marar Falastinawa su sha iska, ku saka mun marar su su yi abin da Bahaushe yake cewa a yi fitsari, ko a saka musu mara su yi fitsari da daɗi, ko ma'ana a ƙyale su yi rayuwa daidai. Shi ma Annabi Musa lokacin sa aka ce lokacin da Fir'auna yake danniya mabiyansa da sauran duk wanda yake tare da shi, sai ya zamo Fir'auna yana takura musu, sai yake cewa an addu ilayya ibadallah, ku ƙyale mun al'umma, ka gani ko bayan Allah ku ƙyale su, ko ku bas ku banni da su ni su zo su ji abin da nake faɗa mana, in ƙarya ne nake faɗa. Duk wannan ita ma tana ɗaukar wannan fasara. Yana neman a bar shi mana mutane su ji maganar da yake faɗa, ai suna da hankali za su gane in gaskiya ne in ƙarya ne. Sai suka yi.
Suka yi boko boko tsakanin shi da al'umma. To shikenan, ku bani bani Isra'ila waɗanda kuka bautar da su abin nan, inni lakum rasulun amin. Ni ɗan aike ne na Allah Maɗaukakin sarki, shine ya ce in zo in zamo mai mataimaki ga mazlumai, su kuma mazlumai ne. To saboda haka mazluman duk duniyan nan, inda a lokacin sama da bani Isra'ila ne ake wa, kamar yanzu misali a ce ku ba mu musulmi, zaka ji addin maganar da sai yake cewa me yasa duk abin zai faru ba a sai dai a ce musulmi ne. Yanzu misali abin da ake a Najeriya na kashe-kashe, hatta da sojoji, in ka tarkace sojojin da aka kashe, ƙarshen ta ka samu alal aƙalla kaso 2 bisa 3 sojojin da aka kashe a Najeriya dukkaninsu musulmi ne, masu shaidawa da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Me yasa ya zama haka? To kamar irin wannan shine abin da Annabi Musa shi ma yake nufi a wancan lokacin. Shine yake cewa a rasulun aminin ay ma'amunin ala umlati abin nan ala ma hummila ko ma hummilat wa ma hummiltu wa arsaltu bihi. Ni amintacce ne bisa abin da nake ɗauke da shi da abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Kamar nan ne ƙarshen aya ko? Ita ce ta ƙarshe? To a mana afuwa, abin da yasa muka buɗa ita wannan tana buƙatar haka ɗin ne. In aka yi mata fasara dodorudo, wani lokacin wannan hayaƙin ya mutum ya tashi kansa yana hayaƙi, dukhanun mubin, yaya aka yi ne? To amma aka mata wannan ƙyanƙyasar, ƙila sai mutum ya zama an samu taimako, an je an ci gaba da buɗe tunani a kai. To wannan shine ya jawo muka buɗe, a mana afuwa. Yanzu ina tunanin za mu tsallaka, na ga har 10:30. To ya za a yanzu? Eh, lokacin ya za a yi? Ana iya shiga a taɓa ta? To shi kenan insha Allah. Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.